Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mufi da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba biki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mufi da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Zaɓin Rai kashi na 15. Bismillahirrahmanirrahim. Bayan ficewar Momi ba tare da ya san abin yi ba, a kasalance tashi ya fice a cikin falon yana jin ina ma bai kai ta asibitin ba, da duk wannan abin bai faru ba. Kalman da ya tsaya masa a rai shine na cewa da aka yi babu shi babu Zinnira. Ta ya zai ganta bai kula ta ba? Ta ya zai rintse ido ya ki kallanta bayan kuma tana gabansa a tsaye? Wani ɓangare na asibitin ya nufa bayan fitansa daga emergency. Bakinsa ya cika da iska ya fitar sannan ya shafa kansa. Yana jin rashin dacewan abin da ya yi wa Sadam a gaban iyayensa. Amma Sadam ɗin ne ya cika shiga masa hanci da yawa. Sannan kuma ba ya iya kontrolin kansa idan yana cikin ɓacin rai. Ya daɗe a haraban asibitin a tsaye sannan ya juya nufi gurin da ya faka motansa. Yanda ya fisgi motan kai ka ce ba asibiti yake ba. Kai tsaye gidan Hajiya Karima ya wuce. A tunaninsa ita ma tana da hakkin sanin halin da Zinnira take ciki, ganin ita ma yadda ce. Hakan kuma ba ƙaramin kusanci zai kawo a tsakaninsu ba. Hon yayi aka buɗe masa gate ɗin ya faka motansa a haraban gidan, sannan ya buɗe motan ya fito ya doshi kofan gidan. Dobil ya danna sau biyu sannan wata dattijiyar mata ta buɗe masa kofan, bakinta cike da goro. Sanda zuwa. Bai amsa ba sai kawai fara tambayan ta Hajiya Karima. Hajiya Karima na ciki? Eh, tana ciki, sai da jikin nata ne kan bata jin daɗin sa. Ki ce da ita ta yi bako. To, dattijiyan ta amsa ta koma ciki. Bayan 'yan mintuna ta sake dawowa, ga ta nan fitowa. Oke, na gode. Ya faɗa yana jingina a jikin ƙofar, ita kuma ta koma ciki. Tunani biyu ne ya zo masa a ransa, ya faɗa mata gaskiya ne ko kar ya faɗa mata. Idan bai faɗa mata gaskiya cewa Zinnira ba lafiya ba, to me zai ce ya kawo shi? Idan kuma ya faɗa mata, hankalinta zai iya tashi. Wataƙila ma wannan dalilin abin da ya faru ne ya haddasa mata wannan ciwon. Ah, Sadiq, kai ne? Me yasa baka shigo ba? Ta faɗa cikin muryar rashin lafiya, fiskanta ta ɗan soma kumbura. Juyawa ya kalle ta. Eh Hajiya, an ce min bakin lafiya ne. Eh, fiba ne kawai, ka shigo mana. A'a, ba sai na shigo ba, Allah ya ƙara lafiya. Bai jira amsanta da amin ba, ya juya ya soma saukowa a stairs ɗin, wanda yake gurin babban kofan falon. Sadiq, jin ta kira sunansa ya saka shi juyowa. Na san ba za ka zo haka kawai domin ka duba lafiyata ba. Idan akwai wata matsala wanda ya kamata a ce na sani, ina jin ka, ka faɗa min kawai. Zinira ce babu lafiya har an kai ta asibiti, kuma ma an bata gado. Ya faɗa mata kai tsaye yana saka hannunsa a cikin aljihun shaddan da ke jikinsa ruwan madara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta maimaita har sau uku, sannan ta tako zuwa kofan ta fito. Me ya same ta? Ni ma ban sani ba, kawai da na ga ya kamata a ce kin sani ne, shi yasa na faɗa miki. Wace asibitin aka kai ta? Garkuwa Hospital ne, tana ICU Unit 4. Ok, ga nan zuwa. Da sauri ta juya ta koma ciki, shi kuma ya ƙarasa gurin motansa ya buɗe ya shiga. Yana fita daga cikin gidan ya ɗauki hanyar asibiti. Ɓangaren Zinnira. Ta ɗauki awa 4 tana bacci, har Abba ya zo ya koma. Sai Sira Zinatu da Gwaggwana ne suka zo suka tare. Sai da Sadiq da Hajiya Karima suka shigo sannan suka fita. Aka bar ta daga ita sai Nabil da Sadiq. Tashi Nabil ya fita ya bar mata ɗakin. Haka kuma ba ƙaramin sosa mata rai yayi ba, sai dai babu abun da za ta yi. Bayan binsa da kallo har ya fice a cikin ɗakin. Zauna. Sadiq ya faɗa yana nuna mata kujera wanda Nabil ya tashi a kai. Shi dai kam yana matuƙar tausayin Hajiya Karima, domin ya san kowa bai wuce kaddara ba. A matsayinta na uwa za ta fi su jin zafi da baƙin cikin abin da ta aikata. Wataƙila ba ta so gani na a kusa da ita ba. Ta faɗa tana kallon fiskan Zinnira, idonta cike da ƙwalla. Saboda me? Saboda ke ba mahaifiya ce a gare ta ba? Idan baki saki jiki ki nuna mata so a yanzu ba, sai yaushe yake so zaki nuna mata? Sai yaushe nake tunanin za ta fahimce ki? Bar sake cewa komai ba har Zinnira ta fara motsawa alamun za ta farka. Sosai gaban Hajiya Karima yake faɗuwa, ta san ita ce uwar Zinnira, amma tana fargaban su ido huɗu da ita. A hankali Zinnira ta buɗe idonta, sai ta saka hannunta wanda aka ɗora mata ruwa ta murza idonta. Sannu, Hajiya Karima ta faɗa. Sai Zinnira ta buɗe idonta, ta yi mata ƙuri da ido kamar bata taɓa ganinta ba. Sannu. Wannan karan Sadiq ne ya yi magana, shi ma ɗin kallon shi ta yi, kamin ta sake mai dubanta gurin Hajiya Karima. Me ya kawo ki nan? Ni na faɗa mata cewa ba ki lafiya. Sadiq ya faɗa, Sai ta ɗauke kanta ta maida gurin shigowa, tana kallon ƙofar kamar bata damu ba. Bar na kira likita, an ce idan kin farka na kira likita. Sadiq ya faɗa hakan yana juya ya fita da sauri. Sai Hajiya Karima ta miƙe tsaye ta ƙara matsowa kusa da Zinnira. Kina buƙatan wani abu? Dan Allah da gaske? Tambaya ta kike ina buƙatan wani abu? Me yasa baki tambaye ni ba lokacin da nake buƙatan komai naki ba? Me yasa baki zauna da ni ba a lokacin da nake wata 8 kika min abin da nake da buƙata ba? Baki damu da wace irin rayuwa zan yi ba, kika kama hanya kika yi tafiyanki. Magana take tana hawaye yayin da Hajiya Karima kuma take kuka. Da baki zo ba, da Umma bata yi ciwo ba, da ban ji cewa na tsani gidanmu ba, da ban ji ina son keɓewa ne kaɗai ba, da ba a kawo ni asibiti ba, da baki dawo ba, da har yanzu ban san cewa Umma ba ita ne ta haife ni ba. Me yasa kika dawo? Baki san rashin dawowanki yafi dawowanki alheri a gurina ba? Kin ƙara ruguza rayuwata ne a yanzu. Kin tarwatsa min farin ciki na ni da ɗan uwana. A tunaninki dawowarki zai sa mu soki ne? Bayan ke kin ƙi mu, kin tafi kin bar mu? Zinnira, me haka? Mahaifiyarki ce fa. Sadiq wanda yake shigowa a wannan lokacin ya faɗa domin ya ji dukkanin kalaman da suke fitowa a cikin bakin Zinnira. Sai da ya mai da kofan ya rufe, sannan ya ƙaraso inda garin da Zinnira take kwance yake tana hawaye. Tashi ta yi zaune tana kallon shi. Me yasa baka faɗa mata cewa ita mahaifiyata bace ba, kar ta guje ni? Bata damu da halin da za mu shiga ba ni da ɗan uwana ba. Ta tafi ta bar mu. Wace mace za ta rene mu? A'a, bata sani ba. A wani hali za mu tashi? Za mu samu tarbiyya ko a'a? Duk wannan bai dame ta ba. Amma baki san dalilin da yasa ta yi hakan ba. Duk wani ɗan adam ajizi ne, ko babu kuma mahaifiyarki ce, dole kuma ki mata biyayya. Don haka ki mata uzuri Zinnira. Ni ma kai mun uzuri Sadiq, amma wannan matan ba mahaifiyata bace ba. Kalmar mahaifiya tana da girma, ma'ananta kuma tana da faɗi da nauyi. Akwai tausayi, jin ƙai, damuwa, fargaba da tsoro a idon mahaifiya da zuciyanta. Ana samun wannan fargaba da tsoron a ido da kuma zuciyar mahaifiya na abin da zai samu ɗanta ko kuma ‘yarta. Umma ce mahaifiyata. Ita kaɗai take ɗaukan kalmar mahaifiya. Matan ta fifita ni akan ɗiyar cikinta. Matar da take damuwa idan ban ci ba. Matar da take nema na idan na daɗe ban dawo gida ba. Ke kam uwa ce kawai kamar sauran uwaye wa'inda ake biyan su su haifi yara kawai su yi tafiyan su. Kai Hajiya Karima ta ɗaga sama saboda kukan da take ya tsaya mata. Kalaman Zinnira sun ratsa ta ta ko'ina a jikinta, suna dawo mata da tsohuwar rayuwanta. Wasu kalaman ba su da daɗin ji. Ina ma ba daga bakin Zinnira suke fitowa ba. Kalmomin sun katse mata ƙarfin gwiwanta da kuma hanzarinta da take da shi a kanta. Na ɗauki cikinki tun kina da saƙon ɗaya a duniya. Har kika kai wata 7 na haife ki, na raine ki na wata 1 kamin na tafi na farko. Wannan kaɗai bai isa ya saka na soki ba Zinnira? Hajiya Karima ta faɗa cikin kuka. Sai Zinnira ta ɗaura da nata kalaman tana kuka. Wataƙila kina so na ne, so irin na halitta, amma ba kya ƙaunata. Shi sa kika tafi kika bar ni. A lokacin da fi buƙatan ki, kika hana ni nonon ki, sai wata mata ce can daban ta shayar da ni. A yanzu bana buƙatan ki, bana son ganin ki, dan Allah ki tafi. Ki tafi wata duniya can, ko sunan ki bana son ji, bana son na sake ji. Ki ƙyale ni, dan Allah ki ƙyale ni. Sosai Zinnira take kukanta mai zurfi da ban tausayi da taɓa zuciya. Da sauri Sadiq ya zauna a gefen gadon nata kusa da ita yana kallon Hajiya Karima. Ina tunanin ya kamata ki tafi. Kai ta gida masa ta fice ba tare ta share hawayen fuskanta ba. I'm sorry, duk laifina ne. Ya faɗa yana ƙoƙarin kwantar mata da hankali. Kai ta ɗago ta kalle shi, sai tausayinsa ya kama ta. Ba tausayin haƙurin da yake bata ba, tausayin halin rayuwar da yake ciki, tausayin rayuwa na gaba da kuma tausayin saƙon wayarsa wanda ta goge. Ni tsautai tana ninkaya, sai ga ta iso kogin tausayin kanta. Me yasa abubuwan nan guda biyu za su zo min a lokaci ɗaya? Matsalanka da kuma wannan damuwar. Matsala ta mai sauƙi ce Zinnira, zan kawar da ita nan ba daɗewa ba insha Allah. Kana da hanyar samun miliyan 20 kamun nan da shekara ɗaya? Ko na samu ko ban samu ba zan aure ki kafin shekara ɗaya. Zan yi yadda iyayenki suke so, zan baki kulawa, zan miki komai, zan mantar da ke komai Zinnira. Matsalan Umma ko Hajiya Karima ba zai sake damun ki ba. Idan kuma baka samu ka biya wannan kuɗin nan da shekara ɗaya ba, wani abun zai iya samun ka ko? Matuƙar ba cutar da ke za a yi ba, duk abin da zai faru ba zai dame ni ba. Ya faɗa yana kai hannunsa cikin nata, sai ta lumshe idanunta. Saƙon da ta karanta ta goge a wayansa yana mata yawo a idanunta. Amma Zinnira, ki ma matan nan uzuri, ki yafe mata mana. Ba zan iya ba Sadiq, ba zan iya ba. Me yasa? Me yasa sai wannan matar? Ka daina min wannan magana, dan Allah. Amma Zinnira mahaifiyarki ce, bai kamata ki wulaƙanta ta ba, ya kamata a ce kin fahimce ni. Sai yanzu ta buɗe idanunta cikin ɓacin rai ta kalle shi. Me yasa ni baka fahimce ni ba? Baka san irin zafin da nake ji ba. Me yasa zaka ɗauki hanyar ɗaukan ɓangaren ta, ni kuma ka bar ni? Kasa amsa mata yayi saboda shigowar Nabil ɗakin. Hakan yasa Sadiq miƙewa tsaye ya fice. Shi kuma Nabil ya ƙaraso cikin ɗakin yana taɓa jikinta ya ji ko da zafi. Likita na nan shigowa yanzu.
Juyawa Zinnira ta kalle shi, tsakanin ita da shi bata san waye fi shiga damuwa da kuma tashin hankali ba, domin ya rame sosai kaman ba shi ba. Ya jikinki? Alhamdulillah. Ta faɗa tana share ƙwallon da ya zubo mata. Zaunawa yayi a kujerar da Sadiq ya tashi. Sai ga likitan ta karɓe ta ta shigo cikin kayan likitoci. Duba ta tai sannan ta rubuta mata magunguna, ta miƙa mata tare da farar takarda. A siya miki wa'innan magungunan. Wannan kuma takardar sallama ce, zaki iya zuwa gida. Already mutumin da ya kawo ki ya biya bil ɗin. Na gode. Ta faɗa bakinta a bushe tana haɗiyan yawo. Allah ya ƙara lafiya. Likitan ta faɗa, sannan ta kama hannunta ta ce mata drip ɗin, sannan ta juya da fice. Zinnira ta yi saurin saukowa da ƙafafunta ƙasa. Ina suna je na duba Umma. An sallame ta, ita ƙarin ruwa kawai aka mata, amma ta damu sosai Zinnira. Ina jin ba daɗi idan na tuna cewa ba ita ta haife mu ba. Ina jin tausayinta sosai. Ina ganin ta kamar matan da mutuwa ta ɗauke mata yaranta guda biyu a lokaci ɗaya, kuma a lokacin da ya kamata ta ci amfanin su. Hakan ba zai canja komai ba Nabil. Har gobe Umma mahaifiyarmu ce. Biyayya da muke mata da ƙauna ba za mu daina shi ba, sai dai ma abin da ya ƙaru. Da Hajiya Karima bata zo ba, da ba zan taɓa sanin darajar Umma kamar haka ba. Da bata zo ba, da ba zan iya sanin wahalar da ta yi a kanmu ba. Don haka zan iya sadaukar da komai nawa a kanta. Haka ne, wallahi har bana son tuna sunan wannan matar. Abba ya faɗa min komai. Kima ba za ki so jin wannan labarin ba. Ban yadda akwai wata jaruman kishiyar uwa kamar Umma ba. Zan yi duk abin da zan yi domin na saka ta farin ciki. Sai na mata cewa ba ta raini shege ba. Sai na ɗanɗana mata daɗin ɗa namiji a duniya. Wannan alƙawari na ne. Zinnira ta yi murmushi tana saukowa daga kan gadon. Ta soma tafiya da ƙafafunta domin ƙafan nata babu takalmi. A tare da Nabil suka fito a emergency ɗin. Gurin da masu jinya marasa lafiya suke zaune suka doso. Domin Nabil ya faɗa mata cewa gwagguna na da yayarta wato Razinatu suna nan. Suna hangota suka yi saurin tarota da fara'ansu. Masha Allah, jikin da sauƙi. Eh, likitan mata ba ta sallama, ta kuma rubuta mata magungunan da za a siya mata. Nabil ya faɗa. To yanzu gida za mu tafi kenan? Eh goggo, ina wuni? Wannan karin Zinnira ce ta yi magana, tare da miƙa goggonta wato ƙanwar babanta gaisuwa. A haraban asibitin suka dunguma gaba ɗayansu suka fito. Nabil ya fito gate ɗin ya tara musu Napep. Ko da suka iso gida, sun tarar da sauran ƴan uwa na ɓangaren Umma da kuma Abba suna ta yi wa Umma ya jiki. Misalin ƙarfe 4 na yamma yaro ya shigo cikin gidan da sallama. Assalamu alaikum. Wai Sadiq ya ce yana sallama da Zinnira. Je ka ce ga ta nan zuwa. Zinnira ta faɗa da kanta, kasancewa tana tsakar gidan ne a zaune. Tashi ta yi ta shiga ɗakin su, ta ɗauko hijabinta ta saka tare da takalminta sannan ta nufo ƙofar waje. Yana nesa da ƙofar gidansu yana jikin motarsa, sai dai hankalinsa da idonsa suna ƙofar fitowar ne. Tafiya take a hankali kamar wacce bata da lakka a jikinta. Har ta iso wajensa, idonta na ranaro ta miƙa masa gaisuwa. Barka da yamma. Yawwa, ashe an sallamo ki. Na je asibiti na tarar bakya nan, na tambayi Umma aka ce kin dawo gida. Eh, dama sun ce ina buƙatar ruwan jiki ne, sai kuma bacci, shi yasa aka min allura. Sadam ne ya kai ki asibitin ko? Eh. Amma ina fatan kin dawo gida gaba ɗaya ko? Ba ki sake koma gidansu ba. Ta ɗago kai ta kalle shi da idanunta wanda yake nuna cewa ta sha kuka sosai. Me yasa? Kawai na tsane shi ne Zinnira, kuma a yanzu baki da alaka da shi tunda ɗan uwan Umma ne. Umma kuma ba mahaifiyarki bace ba. Ina son ki datse duk wata alaka da ke tsakaninku. Kalmar Umma ba mahaifiyata bace ba, kamar kana sukan zuciyata ce da mashi wanda ka ciro a wuta. Har gobe, har jibi Umma mahaifiyata ce. Ƴan uwanta kuma ƴan uwana ne. Ko da kuwa ba ta shayar da ni ba, balle kuma ta shayar da ni nononta. Zan fi ƙaunar Sadam da ƴan uwantaka sama da Nabil, domin shi ɗin tsatson Umma ne. Wani dogon numfashi Sadiq ya ja ya kasa saukewa, sai wani abu da ya tsaya masa a kirjinsa ya hana numfashinsa komawa ciki. Kalmar ƙaunar Sadam sama da Nabil saboda shi tsatson Umma ne ya tsaya masa a rai. Ya fahimci sakonta sai dai fassarar ma'ananta ne zai masa wuya. Baya son nuna mata damuwarsa akan hakan gudun kar ya bata mata rai. Ɗauke kansa ya maida wani wajen yana kallon wata ƙaramar majalisa na samari wanda yake can gefe da su. Sadiq, kana kishi ne? Da sauri ya kalle ta har lokacin ya kasa sauke numfashin da ya ja. Ban da hujjar yin kishi ne? Kana da ita, amma ya kamata kana wa kanka adalci. Ka gina soyayyanka a zuciyata da irin gidan da babu wanda ya isa ya kwankwasa ƙofar, balle ma har ya tunanin shiga cikin ta. To me zai sa kana fargaba ko kuma kana jin tsoro? Mai son abunka ya fi ka dabara Zinnira, kuma abin da kake so shi kake wa kishi. Haka ne, amma dan Allah kwantar da hankalinka. Idan ni ce, ba wani namiji zai taɓa mallakan jikina ko zuciyata bayan kai. Kai kaɗai nake so kuma kai kaɗai ne zan ci gaba da so har ƙarshen rayuwata. A hankali ya sauke numfashin, sai ji daidaiton abin da ya tsaya masa a rai ya faɗa. Ina son ki, ina son ki sosai Zinnira. Idan na waye gari na ganki da wani ɗa namijin, ban san iya abin da zan iya yi ba. Insha Allah hakan ma ba zai faru ba. Sun daɗe suna fira kafin ya buɗe motarsa ya ɗauko mata sayayyan da ya mata ya miƙa mata. Ya kuma rako ta har ƙofar gida sannan suka yi sallama cike da so da ƙaunar junansu. Aliya ce ta yi komai a cikin gidan domin jikin Umma da Zinnira babu kuzari sosai. Lare kuma ba wata babba bace ba balle a ce ta yi wani aikin.
Sai dai kawai ta yi wani abun wanda ba za a rasa ba a gidan na aikin. Bayan sallar magariba dukkan suna tsakar gidan suna zaune har Umma. Zinnira ce a kwance ta ɗaura kanta akan cinyar Umma kamar wata ƙaramin yarinya. Aliya ce take musu zancen Sadam yana maganan buɗe kamfani zuwa jibi. Ya ce wai zai aiko min da kuɗi ko kuma ya siya min kayan ko kuma ya aiko direba ya kai na zaɓa. Ni ban san wanne zan zaɓa ba. Ya baki kuɗin kawai. Kin ga idan ya baki ba zai baki kaɗan ba. Har ki samu ki rage wani abu domin ki biya wata laluran taki. Zinnira ta faɗa. Ni ma na yi wannan tunanin, hakan zan faɗa masa. Idan ya bani da yawa ma kin ga sai na siya har da ke. Idan ma ba su isa ba, ni zan siya mai 'yata. Umma ta faɗa tana murmushi. Sai Aliya ta yi dariya, ta kai wa Zinnira dundu tana dariyan zolaya. Aiko idan kin siya mata, ni ma sai kin siya min. Ke ba ga mijinki zai baki kuɗi ki siya ba? Cewar Umma. Zinnira ta tashi zaune tana kallon ‘yar uwarta. Dan Allah Aliya, ki tambaye shi ko za su ɗauki ma'aikata? Ba za su rasa ɗauka ba kam, sai dai ko sun gama ko kuma za su fara. Ai duk wani kamfani dole ne a samu ɗaukan ma'aikata, amma dai zan tambaya miki. Yauwa, na gode, wani nake so na sama ma. Wa kenan? Sadiq? A'a, wani ɗan makarantar mu ne. Ok, zan tambaya miki. Tashi ta yi ta shiga ɗaki tana tunanin ɗayan biyu. Idan har suna ɗaukan ma'aikata, anya Sadam zai yadda ya ɗauki Sadiq aiki ma? Idan ya yadda, Sadiq zai yadda ya yi aikin? Ba da wata manufa ta yi hakan ba, sai da sama wa Sadiq aiki wanda ya fi nashi albashi, ta yadda zai samu ya tara kuɗin ya biya su. Ta kasa samun sukuni tun daga wancan lokacin ta karanta wannan saƙon da aka aiko masa. Gashi bai ma san an aiko mishi wannan saƙon ba. Ta ina za ta taimake shi? Ta ina ta samu masa hanyar samun kuɗi? Shine tunaninta a kullum. Ba zan iya jure wani abu ya same ka ba Sadiq. Ban san me mutum yake nufi da kalaminsa ba na a biya shi kuɗin shi nan da shekara ɗaya ba. Wai san me zai biyo baya? Wataƙila wani sharrin za su masa ko kuma su kashe shi. A fili ta yi furucinta, zuciyarta cike da yaƙini ita ta iya taimakawa Sadiq. Idan na faɗa masa gaskiya, ban san wani hali zai shiga ba. Wataƙila zai iya komawa cikin su ko kuma ya faɗa wata mummunan hanya tunda babu wanda zai so a raba shi da ran shi ko kuma a mishi sharri. Sadiq na buƙatar rayuwa ko don ƴan uwansa da mahaifiyarsa da ni. Ita kaɗai take magana da kanta, da sautin da ita kaɗai take jin ta. Sai da dare ya raba ta shigowar Abba, sannan ta fito a cikin ɗakin Umma. A lokacin Aliya da ƙannenta duk sun yi bacci. Abba ya ji daɗin ganinta domin ya fi son ‘yarsa tana kusa da shi. Ɗakinsa ta wuce ta kwanta ba da tana jin bacci ba, sai tunanin inda za samu wa sahibinta kuɗi wanda zai biya domin ya tsaya da rayuwarsa da kuma tunanin abin da zai biyo baya idan bai biya kuɗin ba. Washe gari da wuri suka tashi, a tare suka yi komai ita da Aliya cikin fara'a da wasa da dariya. Yanda suke kai ka ɗauka ba su ne yaya da ƙanwan nan wanda suke yawan faɗa da samun rashin jituwa tsakaninsu ba a baya. Abinci ma a kwano ɗaya Aliya ta zubo musu suka ci sannan suka fita zuwa makaranta. Kasancewar yau Friday da wuri Zinira za ta dawo. Aliya ma yar SS3 yau da ƙarfe 12 za su tashi. To sai mu ce a taso lafiya. Masu sauraro, ya kuke tunani? Ga dai Zinnira nan tana shirin sama wa saurayinta Sadiq aiki a kamfanin su Sadam. Idan har an yi sa'a, shi Sadam ya ɗauke shi wannan aikin. Shin kuna ganin shi Sadiq zai yadda ma tukunna a kai ga neman aikin ma? Tunda babu yanda za a yi a nema mishi aiki ba tare da an tuntuɓe shi cewa za a nema mishi aiki a waje kaza ba? Ya kuke ganin za ta kasance? Idan kuma har ya karɓa, mahaifiyar Sadiq ta ji labari, kuna ga za ta bari Sadiq ya yi aiki a wannan kamfanin bayan abin da ya faru a gabanta? In kuma har bai karɓa ba, ta wace hanya kuke ganin Sadiq kenan zai samu wannan kuɗaɗen? Ni ma dai har yanzu ban san ta wace hanya ba ce ba, amma domin jin yadda za ta kaya a tsakaninsu sai mu tara a kashe na gaba da yardan Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku huta lafiya.
Amsar soyayya yake ne, ciwon soyayya yake ne. Amsar so guri na furta shi da nauyi-nauyi, kan a faɗe shi dole dogon nazari yake yi. Duka mai so da gaske taka tsantsan yake yi, in so ya shige ka komai ya biɗa kana yi. Wanda ya ce da kai yana son ka abin da nauyi, in ka guje shi zuciya za ta shige bulayi. Kalmar ba ni son ka bulala gun masoyi, kwai zafi gare ta bindinta akwai ƙayoyi. In ta bige ka take nan za ka ji kayi nauyi, za ta rikirkita ka zafi ya haɗe da sanyi. Kalmar ba ni son ka ke tarwatsa zuciyoyi, a sanadin ta wasu masu rasa dukiyoyi. Ciwon so zuci san bai san magani ba, ba ciwon ciki ba ne ba na malaria ba, ba typhoid ba ne mashi ba ciwon jiki ba, ba olsa ba ne ba ciwon kankare ba.
Ba sikila ba ne ba, ba ciwon asma ba. Cutar so yana da launi in za a duba. Mai rikitar da ɗan adam, yaro ko babba. Sannan shi da cutuka san ba su yo kama ba. Kuma me ka sha ba za ya yi maka magani ba. An sha yin gwajinsa amma ba a yau gani ba. So in ya shige ka san bai san tausayi ba. Sirri ne na zuciya wani ba zai gani ba. So kenan. Mai haƙuri ya so yakan taka dukan mataki, dan san juriya ta kan sa ya zamo sadauki. So shuka, yawan kulawa sunansa taki, in ba ɗaya dole ɗaya ba shi hawa mataki. Mai haƙuri da juriya shi zai samu sauƙi, a cikin so ana buƙatar mai karaki. Sannan so yana buƙatar furci na baki, mai ma'ana da nuna soyayya babu birki. Banga abin da ya fi so ɗaukar hankali ba, mai rufe laifuka a neman ka ba ka gani ba. Tunda Jamil a so ga naunai ni ba jiyau ba, ba zan yo sake ya ɗauke ni ya yada ni ba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.